Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa dakarun rundunar Sahara Storm sun cafke 'yan ta'adda 38 inda suka ƙwace miyagun makamai da dama a hannunsu. A wani labarin na daban kuma, hukumar JAMB za ta yi wa ɗalibai miliyan 1.5 rijista kafin ranar 26 ga watan Maris. Har yau za ku cewa 'yan sanda sun kama wani shugaban makaranta da ake zargin yayi wa ɗalibarsa fyaɗe a jihar Delta. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, 'yan majalisar Amurka na son a hana ƙasar Rasha cinikin man fetur. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Almeria ta buƙaci euro miliyan 60 akan ɗan wasanta Sadiq Umar. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Biyo bayan ƙirƙirar rundunar soji ta Operation Sahara Storm a jihar Sokoto domin zakulo sansanonin 'yan bindiga, rundunar 'yan sandan Najeriya ta cafke wasu mutane 38 da ake zargi da ayyukan ta'addanci, inda aka ƙwace makamin harbo jirgin sama, bindigu ƙirar AK-47 guda 32, alburusai 1,412 da sauran miyagun kayayyaki. Babban sifetan 'yan sanda Usman Alkali Baba ne ya sanar da hakan yayin da yake jawabi a wajen wani taro da manyan jami'an 'yan sanda a ranar Alhamis a birnin Abuja. Shugaban 'yan sandan ya ƙara da cewa a yayin samamen an kama alburusai guda 1,200, bindiga ƙirar revolver pistol 'yar gida guda ɗaya, motoci guda uku, babura guda biyu, katan biyu na allurar pentazocine BP, kuɗi kuma kimanin naira 800,000 da kayan soji seti uku. Hukumar jarabawar shiga jami'o'i wato JAMB ta sanar da shirin ta na yi wa ɗalibai miliyan 1.500,000 rijistar jarabawar kafin wa'adin ranar 26 ga watan Maris ɗin nan da za ta rufe yin rijistar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan zagayawa domin ganewa idansa yadda aikin rijistan ke tafiya a yankunan Buhari da Dutse a wajen birnin Abuja, shugaban hukumar ta JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya ce zuwa yanzu sun yi wa ɗalibai fiye da 500,000 rijistar jarabawar. Farfesa Oloyede ya ƙara da cewa shirin hukumar shine a kullum za a riƙa yi wa ɗalibai 50,000 rijistar jarabawar. Cikin wata sanarwa da ta fitar a farkon shekarar nan da muke ciki, hukumar JAMB ɗin ta sanar da cewa za a fara yin rijistar jarabawar ne a ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar nan ta 2022, inda za a gudanar da jarabawar share fage wato mock a ranar 20 ga watan Afrilu, sannan kuma a rubuta JAMB ɗin tsakanin ranakun 20 zuwa 30 ga watan na Afrilun shekarar nan ta 2022. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta kama shugaban wata makaranta mai suna Royal Children International School da ke birnin Asaba, wato Mr. Emmanuel Okafo, a bisa zargin shi da yiwa wata ɗalibarsa 'yar shekara 6 fyaɗe a banɗakin makarantar. Wata majiya ta tabbatar da cewa jami'an 'yan sandan caji office a Division A ne suka cafke shi ranar Talata a harabar makarantar da ke birnin Asaba bayan mahaifiyar ɗalibar ta kai rahoto. Wata majiya makusanciya a halin yarinyar ta bayyana cewa asirin mutumin ya toni ne yayin da mahaifiyar ɗalibar ta lura da yadda ɗabi'u da tafiyar yarinyar ta canja. Dalilin hakan ne ya sanya ta tambayi yarinyar, inda ta bayyana mata cewa shugaban makarantar su ne ya yi mata fyaɗe. Rahotanni sun bayyana cewa tuni an yi wa yarinyar gwaji, inda aka gano cewa mutumin ya buɗa ta. Da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Bright Edafe ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa suna ci gaba da binciken kwakwaf game da zargin, kana za su tura batun zuwa kotu. Jagoran jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya ce ya shiga neman takarar shugabancin ƙasa ne domin kyautata makomar matasa.
Da yake jawabi yayin da ya ziyarci Ewi na Ado Ekiti, Oba Adeyemi Adejube ranar Alhamis a birnin Ekiti, Tinubu ya ce Najeriya tana buƙatar shugaba ƙwararre da zai haɗa kan jama'a, magance matsalar tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Ziyarar ta Tinubu zuwa jihar Ekiti dai wani ɓangare ne na ganawa da yake da sarakunan gargajiya a dukkanin yankunan ƙasar nan guda shida. Game da batun ilimi kuwa, Tinubu ya ce shine gwamna na farko da ya fara biya wa ɗalibai kuɗin rijistar jarabawar WAEC a Najeriya, kuma zai ɗora akan hakan idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta baiwa ƙasar Afghanistan tallafin kuɗi kimanin dala miliyan 1. Sakataren janar na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmai wato OIC, Hussein Ibrahim Taha ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa. Da yake yabawa gwamnatin Najeriya, Taha ya ƙara jaddada aniyar OIC ta ci gaba da tallafawa ƙasar Afghanistan. Ƙasar Afghanistan dai ta faɗa cikin rikici ne tun bayan da Taliban ta ƙwace iko a ƙasar sakamakon ficewar dakarun Amurka a watan Agustan bara. To a ranar Alhamis, ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige ya ce yana ci gaba da tuntuɓa domin fitowa neman takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023. Ministan ya bayyana hakan ne yayin da ya bayyana cikin shirin Politics Today na tashar Channels TV. Ngige ya ƙara da cewa ya cancanci ya shugabanci ƙasar nan duk da cewa har yanzu bai shaidawa shugaba Muhammadu Buhari aniyar tashi ba. Ya ce wasu 'yan Najeriya cikin ciki har da tsohon sifeta janar ɗin 'yan sanda sun ce fito takarar shugabancin ƙasar. Sai dai duk da wasu na ta kara ɗin a baiwa yankin kudu maso gabas shugabancin ƙasar, Ngige ya ce neman takarar shi ba ta da wata alaƙa da ɓangaranci. To a labarin ƙetare kuma, sanatocin Amurka na ɓangarori da ke adawa da juna sun gabatar da ƙudurin doka da zai haramta wa ƙasar Rasha fitar da man fetur a yunkurin ƙasashen yamma na durƙusar da tattalin arziki kan mamayar Ukraine. Idan majalisa ta amince da ƙudurin, sai fadar White House ta yarda da shi kafin ya zamo doka. Sai dai shugaba Biden na kafa-kafa kan ƙarin takunkuman da ka iya haifar da matsin tattalin arziki a duniya baki ɗaya. Ita ma ƙasar Canada na ƙara matsawa da wasu dokoki masu tsauri, inda ta dakatar da jiragen da ke ɗaukar 'yan asalin Rasha daga filin jirgin Yellowknife da ke arewacin ƙasar. To a labarin wasanni kuma, Almeria ta buƙaci Sevilla ta biya euro miliyan 60 idan har tana son ɗaukan ɗan wasan gabanta wato Sadiq Umar. A cewar jaridar Estadio Deportivo, Sevilla na son kammala cinikin ɗan wasan ba tare da ɓata lokaci ba. Dama Barcelona dai da Newcastle sun nuna sha'awar ɗaukan ɗan gaban Nigeria wanda kawo yanzu ya ci ƙwallaye 13 ya kuma taimaka aka ci tara a wasanni 24. Sadiq na cikin tawagar Super Eagles da ta wakilci Nigeria a gasar AFCON da aka yi kwanan baya a ƙasar Kamaru. Ko a kakar bara ma Sadiq ya ci ƙwallaye 20 bayan da ƙungiyar ta siyo shi daga Partizan Belgrade. Hakan na nufin daga zuwansa ƙungiyar kawo yanzu ya ci ƙwallaye 33 kenan a ƙasa da kaka biyu. Ɗan wasan gaban na da yarjejeniya da Almeria daga nan zuwa shekarar 2025, kuma fatan ƙungiyar shine ta samu tsallakowa gasar La Liga tare da Sadiq Umar. To amma lura da cewa manyan ƙungiyoyi a La Liga kamar Barcelona da Sevilla na neman ɗan Najeriya, da wahala ta iya ajiye shi a ƙungiyar na tsawon lokaci. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram na YouTube, duka at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.